Amfanin ilimi aiki da shi. In aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum alkhairi, ya zama wa mutum tanadi ranar gobe alkiyama, tanadi mai kyau. In aka yi ilimi ba ya aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum nauyi a nan, kuma ya zama masa ba mummunan tanadi ranar gobe kiyama. A ƙarƙashin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dogo, wanda a ciki yake cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja a kanka. In hujja gare ka in kai aiki da shi, hujja akan mutum in mutum bai aiki da shi ba. To Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, karatun mu na fiqhu na risala muna cikin babi na farko, wanda malam ya gaya mana daman wannan babin ya yi shi ne akan abubuwan da suke wajibi ne, wanda suke wajibai na a ƙudurce su na wajiban addini, wanda yake babi ne da malam ya shi akan wajibabbu abubuwan da suke wajibi ne dukkan wanda yake baligi mukallafi to ya ƙudurce wa'annan abubuwan a zuciyarsa. Kaga babi ne kenan na tauhidi, babi ne na tauhidi, babin abin da harshe zai furci da shi, zuciya ta ƙudurce shi na daga wajiban addini, wanda yake da abubuwan nan wanda yake faɗa mana a wannan babi na farko, wanda su ne ginshiƙan wato addini na daga ɓangaren abin da ake itikadi da shi a zuciya, wanda kuma furci harshe zai furci da shi. Bai magana akan cewar a gabbai za su yi aiki da shi ba, wannan zai zo daban. Malam ya zaɓa wannan babi, ya fara yin wannan babi saboda tauhidi kusan shine jagaba, shine ra'asu a cikin abubuwa na musulunci. In muka duba cikin arkanul islam, ai farkon rukuni na farko ma shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shine kaga babin da ake cewa tauhidi. Wannan shine rukuni na farko daga cikin arkanul islam, wanda yake an ka duba wannan ya hada abu guda biyu. Wannan kalmar shahada ta faɗa a yi furuci da ita da harshe, sannan kuma a ƙudirce ta a cikin zuciya. Sai an haɗa guda biyun, an ɗaya ya faru ɗayan bai faru ba, to ba za a samu cikakken imani ba. Da mutum zai kalmar shahada amma a zuciyarsa bai ƙudirce ba abin bautawa da cancanta sai Allah ba, to wannan kalmar shahada ba za ta amfana da shi komai ba. Haka da mutum zai ƙudirce ya yadda Allah ɗaya ne shine abin wato ya cancanta a bauta mar, amma ya ƙi yin furci da kalmar shahada, shi ma wannan ba zai amfana. To sai an haɗa guda biyu. To malam ya kawo wayannan abubuwan, to kuma a ciki sai yake kawo abubuwa wanda suke ƙarƙashin duk tauhidi ne, abubuwan da yake wajibai da suke ya kamata wanda yake hawa wajaba kowa ya furci da su kuma ya ƙudurce su, wanda yake mun ɗan daɗe rabon mu da karatu wajen sati 6 ko sati 5 in ban yi kuskure ba. To a cikin dai inda muka tsaya, mun tsaya inda malam yake mana magana, mun tsaya inda yake mana magana zancen cewar Allah ya zantar da Annabi Musa da zance irin nasa, wanda na yi ƙoƙarin ɗan sifanta mana, ɗan mana bayani inda abin da malamai suke faɗa na yadda za a ji zance irin na Allah da ya zantar da Annabi Musa da irin wannan zance, wanda malam shi da kansa yake cewa wannan zancen fa sifa ce ta zatin Allah, ba halitta ba ne na daga halittarsa. Kuma bayan nan ya magana da Annabi Musa, a cikin magana nan da Annabi Musa ya tajalli ya bayyana ga dutse, wanda dutsen nan ya zama ratsantsananne saboda girman Allah, wanda yake Annabi Musa ne dama ya nemi haka, da ya samu daɗin munajati ya ce rabbi arini anzur ilaika, ko Allah ya ce lan tarani, ya ce amma walakin unzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, ya ce ba za ka ganni ba Annabi Musa. Allah bai ce lan ura ba. Malamai suke cewa Allah subhanahu wataala da ya ba Annabi Musa amsa da cewa lan tarani, wannan shi ya nuna a wannan kalmar ma da Allah ya, a wannan maganar ma da Allah ya zantar da Annabi Musa, ya nuna cewa za yiwu a iya ganin Allah, saboda Allah ba cewa ya lan ura ba, cewa lan tarani, kai ne ba za ka ganni ba. Eh, ba bai kore kuma dan Annabi Musa bai ga Allah ba a ce ba za ka ga Allah ba. A bai ko kai ne ba za ka gani ba, ta yi wani dalili ne yasa Annabi Musa ba zai ga Allah. Malamai sun yi ƙoƙarin su ma su fitar da wannan. Me yasa a matsayin Annabi Musa gashi annabi ne mursali, yana daga ulul azmi, ulul azmi ma yana daga can gaba gaba, dan annaba mutum biyu ne kada suke gaba da Annabi Musa, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Ibrahim, to daga nan sai Annabi Musa. Amma ya Allah ya ce da shi lantara ne? Malamai suka ce a ai abin da yasa abin da Annabi Musa ya faɗa ine ma shine ba zai yiwu ga wani mahaluki ba in ba guda ɗaya ba. Saboda shi Annabi Musa ya nemi ne Allah nuna mun, a ce ya rabbi arini anzur ilaika. Annabin Allah ne ba, ba wai koman mutum ba ne, ya san abin da yake halak, ya san abin da yake ba zai yiwu ba, ya san abin da yake zai yi, ya zance da Ubangiji shi yi Allah nuna min ina Musa in ganka kana Allah. Shine Allah ya ce wannan ba zai yiwu ba, wannan ba zai taɓa yiwu ba, Musa ba zai yiwu kana Musa ka gani ni wannan Allah nan ba zai yiwu ba. Akwai amma yadda za a yi a gashi malamai suka ce a ba Allah bai kore ba, ba za a gan shi ba.
Da ba za a gan shi ba gaba ɗaya zai ce zai yi lan'ura, ba za a ganda ba ko a nan rayuwar duniya ko kaza. To Allah bai ce haka ba. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kare da gare shi, akwai littafi da yama Tafsiratul Anam fi Jawazi Ru'yatil Bari fil Yaqazati wal Manam. Wai ganar da wato Tafsiratul Anam, fahimtar da anam al'umma ko ganar da al'umma fi jawazi ru'yatil bari, a cikin yiwuwar zai yiwu a iya ganin Allah fil yaqazati wal manam, a mafarki ko a farke. Bayan Allah da yawa suna mafarki su ce sun ga Allah kaza kaza, to amma a farke ne suka ce wannan ba zai yiwu ba ga wani mahaluki sai guda ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah yana Annabi Muhammadu, Allah yana Allah. Shi wannan shi kadai ne kawai wannan yayi Isra'i, manzo Allah ya ga Allah subhanahu wataala. Saboda wannan aya ma ta tabbatar da wannan, duk da akwai manganu mun sha irin wannan manganin anan. To ina ganin dai anan muka tsaya, na ɗauko dan ƙarshen karatun ne dan kan baya can da yawa. Za mu tashi kuma wa annal qur'ana kalamallahi ko? Malai cewa annal qur'ana yana daga abin da wato furci da shi da harshe da kudirce shi a zuciya yake daga wajibi na daga wajibobin addini, cewar ka kudirce a zuciyarka kai furci da harshenka annal qur'ana, cewar qur'ani kalamallahi, zancen Allah ne. Shi yasa dan ya maka wannan shimfiɗar na kawo Qur'ani, shi yasa can ya fara kawo zancen Annabi Musa. Kaga ai ya yana maganar zatin Allah ne da asma'uhu da sifofinsa da sunayensa, ba cewar ba fararru bane, sai yake kuma kawo kawai kallama Musa. To me wani zai mamaki, me ka zancen Annabi Musa, me ka zancen Allah ya zata Annabi Musa? Saboda yana so ya maka magana akan Qur'ani. Kai wanda kake al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ka san cewar ga Qur'ani nan shi ma zancen Allah ne. Laysa bi makhluqin, ba wani zance ne na abin halitta ba, fa ya bi da balantana ya kare. Wala sifatin li makhluqin, ba wata sifa ce ta wani abin halitta ba, fayan fa da balantana ya tafi a ce babu shi. A zance ne na Allah ƙa'imi da zatin Allah. Malamai suna faɗa cewar zancen Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani shine mu'ujiza mafi girman mu'ujiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu duk annabi Allah yana bashi mu'ujizozi da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'ujizozinsa ba su da iyaka. Amma suka ce wace mu'ujiza ce tafi kowace mu'ujiza a mu'ujizozin manzo Allah? Suka ce Alƙur'ani. Malamai suka ce me yasa Alƙur'ani ya zama shine mu'ujizar da tafi duk wata mu'ujiza ta manzo Allah? Saboda manzo Allah da shi Alƙur'ani ya tahaddin al'umma, sai ya tahaddin al'umma da suke tare da shi Qurayshawa, a kawo, Allah ya musu tahaddi su kawo koda sura irin Qur'ani, ba su kawo ba, su kawo aya ɗaya ma ba su iya kawowa ba. Allah ya ce to in dai ba ku yi ba kuma ba za ku iya ba. Saboda wannan tahaddin da ya yi da kuma cewar duk wani annabi idan ya zo, wato Allah yana ba shi mu'ujiza ya danganta a lokacin da zamanin da Allah ya aiko shi. Allah ya aiko annabi, to a zamanin me al'umma take ciki na wannan zamanin, to Allah sai ya aiko annabi da irin wannan abin da ya zo ya fi na kowa. Annabi Musa Allah ya aiko shi a zamanin Annabi Musa ana ji da sihiri ne, zamanin sihiri ne, ana sihirce sihirce, ba irin sihirin da ba a yi. To sai Allah ya aiko Annabi Musa da wata irin mu'jiza wadda ta fi duk sihirin da masu sihiri suke yi. Shi ne ya aiko shi da wannan ayoyi guda 9 kamar yadda Allah ya faɗa a Alƙur'ani. Amma manyan ayoyin wanda su ne ake gani, shi ne ya aiko shi da sanda da zai wurgar da ta zama macijiya, da kuma hannunsa da zai sa shi a ƙarƙashin hannunsa ya zaro shi ya yi haske, hasken da ya wuce misali, banda shauran ayoyin. Amma wayannan su ne manyan ayoyin. Kaga ya zo da ya danne abubuwan da mutanensa suke amfani da shi na sihire-sihire da wani abu. To duk wani annabi Allah yana aiko shi ne da abin da ya me ake yi a wannan lokacin, to sai Allah ya aiko shi na mu'jiza irin ta wannan. Annabi Isa Allah ya aiko shi a zamanin Annabi Isa, zamani ne na adibba'u, masu magani, masu magani iri-iri, masu irin magani. Sai Allah ya aiko shi da abin da ya tsallake duk irin masu magani yadda suke yi. Yanzu na Annabi Musa, Annabi Isa sai ya warkar da wanda ba a taɓa haihuwarsa da ido ba. Yanzu nan sai ya tashi gurgu. Yanzu na saboda a lokacin abin da ake kenan. Kuma Annabi Isa shi kuma ka'ida annabi in Allah ya aiko shi da mu'jiza, ya zo da wannan mu'jizar ya yi tahaddi da ita. In ya yi tahaddi to fa da yayi wannan abin to ba mahalukin kuma da zai iya irin wannan. To shi suke cewa Alƙur'ani shine mu'jizar manzo Allah da tafi kowace mu'jiza. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi a cikin Larabawa, kuma a lokacin da ake tsananin ji da fasaha harshe, ana tsananin ji da fasaha, a tashi a yi magana, magana ta tsaru ta irin kalmar daman Larabci, wato harshe ne, yare ne wanda yake ba yare irinsa, da irin fasaha da irin balaga da take ciki, da su ma'ani su badi'i da take ciki da abubuwa. To sai manzo Allah, Allah ya aiko shi a wannan lokacin ana ji da irin gwaninta wannan, sai Allah ya aiko manzo Allah da magana ce irin abin da kuke yi ɗin nan, amma manzo Allah ya zo ya tahaddi ce ba wanda zai iya yi kuma ba wanda yi. Malamai suke cewa wannan mu'jizar in aka duba ta manzo Allah ta Alqur'ani ta fi duk wata mu'jiza ba. Ta fi mu'jizar Annabi Isa da yake zuwa mutum ya mutu ice itashi itashi. Ta fi mu'jizar Annabi Musa da yake bubbugar da ruwa da dutse, Daga dutse, don Annabi Musa Allah ya bashi daga cikin mujojinsa ya ɗauki dutse ya doke shi, ruwa ya dinga fita daga ciki. Aka ce me yasa za a ce Alƙur'ani gashi zance ne na Allah, ga Laraba baligai masu fasaha, amma a ce ya fi mu'ujizar ta da mamaci? Suka ce abin da ya sa saboda daman a haifi mutum ba ido, yanzu nan wani ya masa wani abu ya ido, an san daman wannan abu ne da ya wuce wato aikin ɗan adam, ya wuce aikin ɗan adam, ba shakka wannan abu ya wuce aikin ɗan adam, abu ne da Allah sai Allah ya ba mutum wata baiwa sannan zai yi. Haka nan mutum ya nemi ya ɗauki dutse ya doke shi ruwa ya zubo, in dai ba sihiri ba to an san wannan ya fi ƙarfin ɗan adam, sai dai Allah ya ba mutum iko ya yi. To amma mu'jiza Alƙur'ani ita abu ne da kowa zai iya yi, amma daga lokacin da manzo Allah ya zo da Qur'ani aka ce an kame, kuma kowa ba zai iya irin wannan tsarin da irin wannan zubin na Alƙur'ani ba. Suka ce wannan ya fi duk wata mu'jiza ban mamaki. Amma daman sai an yi bayani mutum zai gane. Suna kawo misali, malamai suna kawo misali, suna cewa misali yanzu a ce ka raya matacce ka kasa, dama wannan ba abin mamaki ba ne, ai dama ba a san ka iya raya matacce, ko a ce ka ce wannan bishiyar yanzu ta tsage mutum ya fito daga ciki ko daba ta fito daga ciki in ka kasa, dama wannan an san ba abu ne da mutum zai iya ba. Amma yanzu a misali kana zaune a ce tashi ka kasa tashi, ai wannan ya fi ban mamaki. Dama wani abu ne da kullum ma kana yi, amma yanzu da aka ce ka yi ka kasa, to wannan ya fi ban mamaki saboda ya zama babban mu'jiza. To haka manzon Allah yi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya zo ya samu Laraba suna da tsananin fasaha, mutum balarabe zai tashi a cikin mutane yanzu nan ya kirkiri waƙe ya yi shi na tsaye, ya kirkiri baiti 1000 yayi yana tsaye ba tare da ya yi tunani ba, saboda tsananin fasaha da balaga. Ya baiti 1000. To bayan wannan fasahar ma ta wuce wannan, mutum ya yi baiti 1000 din, a samu wani kuma a take tashi ya maimaita abin da duk ya faɗa na baiti 1000 ɗin nan. Wanda wannan kasan za a karanta baiti 1000, ko ɗaukar littafin kai kana karanta sai an kai wajen awa ɗaya. In ba a yi awa ɗaya ba za a kusa awa ɗaya. Ka ɗauki littafin kawai kana karanta, to balantana da basirarsa da fasaharsa zai ƙirƙiro ya faɗa baiti 1000. Amma ya zauna wani ya tashi ya kawo baiti 1000 ɗin da ya faɗa fa, kaga ya fasaha ta wuce fasaha, kuma shi ma ya kawo 1000 ya ɗora. Da wannan suna faɗa an yi wannan ya inganta a tarihi, ana Ukaza, wata kasuwa ce ta Ukaza da ake haɗuwa a zamanin ana faɗan fasahar Larabawa, a zo a dinga kowa suna ziga kansu, suna yaban kansu, suna wato alfahari da iyayensu. Wani mutum ya tashi yana alfahari irin wannan, ya baituka guda 1000 ya zauna. Wani ya tashi ce don wannan abin da ka yi baiti 1000 ai ba wani abin mamaki ba ne. Ya kawo baiti 1000 nasa, shi ma ya ɗora 1000 a kai. Wani yana zaune shi kuma ya tashi ya kawo baiti 1000 na farko, ya kawo na biyu, shi ma ya ɗora 1000 a kai. Aka ce da shugaba to kai me zaka ce? Ya ce wannan ai ya ma ni ya fi ƙarfin ma magana. Yace da kuyan gasa me zaki ce? Ta ce wannan ya ma fi ƙarfin ni kaina kuyan gasa magana. Ina yatta? Ta kira yatta ya shekara 11, ce kin ji abin da aka tace na? Ta ce zo ki maimaita. Ta zo ta kawo baiti 1000 na farko, ta kawo na biyu, ta kawo uku, ita ma ta ɗoro 1000 a kai. To ba da wannan suna wannan lokacin manzo Allah ya zo aka ce ku kawo sura ɗaya ko aya ɗaya irin ta Alƙur'ani, suka kasa. In ka san wannan mu'jiza ta fi kowace mu'jiza. Eh, Qur'ani shi sa suke cewa shine mu'jiza farko ta manzo Allah, wanda ta fi kowace mu'jiza, da har Allah yake cewa fa in lan taf'alu lan taf'alu, in dai ba ku aikata to ba za ku taɓa iya kawowa ba. Kuma dama wannan har abada ba za a iya kawowa ba, saboda Qur'ani Allah ya aiko manzo Allah yayi mu'jiza. A mu'jiza, abin da ake cewa mu'jiza, wato abu ne da yake faruwa da mu'jiza da karama da istidraji da ihana, duk abubuwa ne guda ɗaya. Abin da ake faɗa na irin wannan, mutum ya zo ya yi wani abu na keta al'ada wanda ba kowa zai iya ba. To wani mutum ya yi wannan abin da keta al'ada, to yadda ake tantancewa mu'jiza ce ko karama ce ko istidraji ne ko ihana ne, to ya danganta da mutumin da yi. In mutum ya yi wannan abin wanda yake na keta al'ada kuma ya yi tahaddi da shi, ba wanda zai iya daga yanzu, ko da ana yi tun da na yi ba wanda zai iya, to wannan sai a ce mu'jiza ce. Dan shine bambancin abubuwan da za a yi na keta al'ada, mutum ya tahaddi da shi ba wanda zai iya, to wannan ya zama mu'jiza. In ko mutum aka ga yayi abu da keta al'ada, aka duba ga salihin mutum ne, bawan Allah mai kula da umarce-umarcen Allah, yana hannuwa da hane-hanen Allah, kuma bawan Allah ne mai kyakkyawar ɗabi'a, yayi wani abu na keta al'ada, to wannan sai a ce karama ce, Allah ya girmama shi. In mutum kuma yayi wani abu aka duba ga mutumin nan da yayi wani abin da keta al'ada ba mutum ne ma mai kula da addini ba, bari ma yana yin abubuwan da Allah ya ce kar a yi, ma'ana yana saba wa Allah, amma ya zo da wani abu wanda yake ba kowa zai iya bar keta al'ada, to wannan sai a ce istidraji ne, Allah ya nema talala ne, Allah zai kama shi a ƙarshe. Ko mutum kuma ya zo ya wani abu na keta al'ada, aka duba sai aka gaba ɗaya ma mutumin bai ma yadda da Allah ɗaya ba ne, Ma yadda ma ba ma musulmi ba ne, ko ma yadda da Allah ɗaya bai yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda wannan ka san ba musulmi ba ne, amma sai a ga ya zo yana yin abu na keta al'ada, to wannan sai a ce ihana ne, Allah ya wulaƙanta shi ne ma, bai mai da shi komai ba. To shi da Qur'ani game da malamai suke faɗa, Alqur'ani shine babban mu'jizar manzo Allah, kuma zancen Allah ne. Gashi kamar da malamai ke faɗa mana, ba na halitta ba ne balantana ya kare, ba sifa ce ta mahaluki ba balantana ta tafi. To shi Alqur'ani malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Alqur'ani a wajen malaka Jibril a shekara 23, shekara 13 a Maka, shekara 10 a Madina. A shekara 13, a shekara 23 manzo Allah ya cire Alqur'ani daga malaika Jibrilu. Malaika Jibrilu ya cire Alqur'ani daga muqarrabuna a kwana 30. Muqarrabuna sun cire Alqur'ani a wajen kiramul barara a kwana 7. Kiramul barara sun cire Alqur'ani a wajen Lahul Mahfuz a kwana 1. Lahul Mahfuz ya cire Alqur'ani a wajen kalamu, wato alƙalami, shi kuma a sa'a 1. Kalamu kuma ya cire Qur'ani a wajen rabu lahazatan kifta gani. Shine Alqur'ani gaba ɗaya wanda manzo Allah ya cire shi a shekara 23 kamar da aka faɗa. To malaki ga mana ba halitta ba ne na irin na halitta, ba kuma sifa ce ta mahaluki ba. Yace wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, yana daga abin da yake wajibi ne dukkan mumini musulmi ya kudirce shi, ya furci da shi da harshen sa, kuma ya kudirce shi a zuciyarsa, shine imani da kaddara khairihi wa sharrihi. Kaddaran nan, ma'ana abin da ake cewa kaddara, duk abubuwan da suke afkuwa kaddara ne. Abin da yake afkuwa na kadarce kadarcen Allah, duk abin da yake afkuwa, ko da kimana nan gaba zai mana bayani, Allah ya kadarta shi, ya gwargwade shi, ya san da shi tun kafin ya yi shi, kuma balantana da ya shi, balantana bayan ya yi shi, Allah ne ya gwargwada, kuma ba zai tsallake lokacin da Allah ya ce abin nan ya afku ba, na alherinsa ko na sharrinsa. Malamai suka ce wannan sharrihi ɗin nan da aka faɗa dangane da mu halitta ne, amma dangane da Allah babu sharri a wajen Allah. Allah duk abin da ya alheri ne. Saboda dalili mai hujja akan wannan, Allah da yana faɗa Alƙur'ani bai ce da yana faɗa qul allahumma malikal mulki da ya faɗa ita ya zo cewar tutul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tu'izzu man tasha bi yadikal khair, bai ce wa sharri ba. Da ya ce wa sharri to da sharri, amma ya ce biya dukkan khair kawai. Saboda haka komai Allah ya alheri ne. Mu dangane da mu halitta ne, wani abin alheri, wani abin kana ganin wataƙila ma kai abin da kake gani sharri ne, da kuma ya zama maka alheri ne. Hulwihi, abin nan na kaddara da ya faru mai daɗin sa, wa murrihi da mai ɗacin sa, wannan dole kai kudirce shi cewa daga Allah yake. Wa kullu zalika qad qaddarahu Allah, wannan duk Allah ne ya kaddara shi, rabbuna ubangijinmu. Wa maqadirul umuri bi yadihi, wanda yake gwargwaje gwargwajen lamura gaba ɗaya suna ga ikon Allah. Wa masdarha an qaba'ihi, kuma magangarar wa'annan abubuwan sanda za su afku an qaba'ihi, ga hukuncin Allah ne. Ba abin da zai afku sai da kaddara Allah, sai da irada Allah, sai kuma da hukuncin Allah. Wani abubuwan uku duk sai sun haɗu. Allah ya kaddara abin, ya nufi abin, kuma ya hukunta abin ya afku a lokacin da abin da zai afku kuma zai tsallake ba. Alima kulli shay'in qabla kaunihi, mala ya ce Allah ya san kowane abu qabla kaunihi, kafin abin nan ya kasance. Fajara ala qadrihi, sai ya gudana kuma a bisa yadda Allah ya kaddarta abin. La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun illa wa qad qadahu wa sabaqa ilmihi bihi. Babu wani faɗi, ƙaulin wani faɗi ba zai kasance ba min ibadihi daga bayinsa, wala amalin wani aiki ba zai kasance ba min ibadihi daga bayinsa, illa wa qad qabahu, sai Allah ne hukunta shi, wa sabaqa ilmuhu bihi, kuma ilmin Allah ya rigayi wannan abin. Ilmin Allah ya rigayi wannan abin, Allah ya san da wannan abin, shi ya bashi ma iko wannan abin ya afku ya afku. Ala ya alamu man khalaqa, ku faɗaka dai fa, ku faɗaka ku ji. Ala wannan kalma ce ko harafi ne na tambayi, ku faɗaka ku ji fa. Ya alamu man khalaqa, man khalaqa ya alamu ma khalaqa, wanda ya halitta to fa ya san abin da ya halitta. Wannan halitta, afa hasibtum annama khalaqnakum abasan, kamar yadda Allah ya ba da wata aya, wa annakum ilayna la turja'una, kuna ganin mun halice ku ne saboda wasa. An Allah wasa ya kori gabarin Allah ne ce ala ya alamu man khalaqa, wanda ya halitta ya san abin da ya halitta. Wa huwa al-latiful khabir, kuma shine mai tausasa bayi, al-khabiru masani. Duk abin da Allah ya tausasa wa bayi babu tsanantawa a ciki. Ayo huwa ra'ufur rahim, Allah shine ra'ufur rahim kuma mai tausasa bayi, al-khabiru kuma wanda yake masani. Duk abin da yana cikin wato hiyazar sanin Allah, ba abin da ya fita daga cikin Allah. Yudhillu man yasha'u, Allah yana batar da wanda ya so, fa yakhzuluhu, sai ya dazar shi bi adlihi da adalcinsa. Wa yahdi man yasha'u, yana shiryar da wanda ya so, fa yuwaffiquhu, sai ya datar da shi bi fadlihi da falalarsa. Malamai suka ce wai bawa wanda suke batattu wani abu suka yi wa Allah kafin a halicce su har da suka zo nan duniya Allah ya batar da su? Sai aka ce a to ba wani abu suka yi wa Allah ba, a adalci ne na Allah. Me adalci?
Suka ce al'adalu, abinda ake cewa adalci, wa huwa tasriful maliki fi mulkihi kaifa sha. Abinda ake cewa adalci shine tasrifin mamallaki a cikin abin da ya mallaka yadda ya so. Allah shi ya halicci halittar nan, shi ya halicce ta daga babu ita, gaba ɗaya halicce ta. To duk abin da ya yi a kanta adalci ne, saboda halittarsa ce, halittarsa ce. Abin da duk ya yi a kai ai daman nasa ne, ba wanda yake da wata magana. Duk abin da ya yi a kai nasa ne, to shine adalci. Tasriful maliki fi mulkihi kaifa sha'a. Aka ce kuma me waɗansu kuma da Allah ya shiryar da su, su kuma kafin halittar su me suke wa Allah, Allah da ya halicce su shirya su, shi kuma aka ce a ba wani abu suke wa Allah ba, shi kuma wannan falala Allah ce, fadalu ne. Shi sa ya ce hadi man yasha'u bi fadlihi fa yuwaffiquhu bi fadlihi, datar da shi da falalarsa. Shi kuma suka ce me ya fadalu, abin da ake cewa fadalu, suka ce shi kuma al fadalu ida'ul adiyati bi ghairi qasdi iwadin, a bawa mutum kyauta saboda ta tsallake hankalinsa ba tare da yana da abin da zai bayar ma balantana a ce zai mai da wannan kyautar, ba shi ma da abin da zai bayar balantana ya bayar. To wannan shine falalar Allah. Allah ya ba mutum baiwarsa wadda take ba ta da iyaka ba tare da wani dalili ba. To shi za ga wanda Allah ya batar da shi adalcin Allah ne, wanda Allah ya shiryar da shi falala Allah ce. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa babu wani ɗaya daga cikinku wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna sai dai Allah ya lulluɓe shi da falalarsa. Ai haka manzo Allah ya ce, illa an yatagammadahu Allahu fadlihi. Suka ce wala anta ya rasulullah, ce wala ana. Mutane ba sa gane wannan hadisin. Wasu za su yi mamaki me yasa sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah, har kai wai a matsayinka? A'a, kalla wa hasha, sahabbai ba haka suke nufi ba. Ina, ai sun san manzo Allah, ba haka suke nufi wai har kai matsayinka ba. A'a, har irin yawan aikin da kake, saboda aiki da manzo Allah ke ba mahalukin da zai iya. Har irin wannan yawan aikin naka ya rasulullah, kai ma aikin ba zai shigar da kai bai ce hanni. In dai aikin ne dan a dubi aiki, aiki ba zai shigar da wani aljanna ba. Ba wai matsayinsa ba, a matsayinsa wanda ya so annabi ma sai ya shiga falala Allah, ya shiga aljanna, ba wai shi ba. Eh, ba wai matsayinsa suke ne ba, a yawan aikin, har irin wannan yawan aikin na ga Rasulullahi ya ce har irin yawan aikin nan na sai Allah ya lulluɓe ni da falalarsa. To ishara irin wayannan abubuwan ne wayannan hadisan suke nunawa, wanda zaka san wanda Allah ya batar da shi adalcin Allah ne, wanda Allah ya shirya da shi fadalu ne na Allah, falala ce. Fa kullum muyassarun bi taysirihi. Malai ce to dukkan halittar nan da kuka gani muyassarun abin sauwaƙewa ne bi taysirihi, da sauwaƙewa Allah, ila ma sabaqa min ilmihi wa qadrihi, zuwa abin da ya rigaya ga ilimin Allah da kuma gwargwado da kuma kaddarawa Allah, min shaqiyin aw sa'idin, daga mai arziki au daga shaqiyin wanda yake bashi da arziki matsiyaci, Allah kiyaye mu, au sa'idin ko kuma mai arziki, Allah ya samu a cikin su ada'u. Ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuridu, ya ce an yakuna fi mulkihi ma la yuridu, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabiran. A ce wani abu ya afku a cikin mulkin Allah ma la yuridu, abinda Allah bai nufe shi ba, a wannan ta'ala Allahu an zalika uluwan kabiran. Wannan Allah ya girmama girmama mai girma, ba abin da ya isa ya afku wanda yake Allah bai nufi wannan abin ya afku ba. Ay yakuna li ahadin anhu ginan, ko kuma a ce ga wani mahalicci amma ya wadatu ga barin Ubangiji, shi baya buƙatar Ubangiji. A'a, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya girmama daga wannan, ba wanda ya isa a ce ba shi da buƙata a wajen Ubangiji. Allah ya ce ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah, ko ba ku mutane ku ne, ba ma mutanen nasu ba, duk wani halitta ma gaba ɗaya mabukata ne zuwa ga Allah. Aw yakuna khaliqul li shay'in illa huwa rabbul ibadi, ko kuma a ce wani ne ya halicci wani abu ba Allah ba, illa huwa, sai dai shi kadai rabbul ibadi, ubangijin bayi gaba ɗaya, wa rabbu a'malihim, kuma da ubangijin ayyukansu. Wal karatun zai yawa ko? To ina neman wani ma matsaya nake nema. Wal muqaddiru li harakatihim wa ajalihim alba'is, to sai matsaya alba'is rusuli, alba'is rusuli. Wal muqaddiru kuma mai kaddarawa li harakatihim ga harkokinsu, wa ajalihim da kuma ajuljulansu, hatta harakatunsu, harkokin mutane baki ɗaya, duk irin harkar da ka tuna karama ce ko babba, wanda yake duk buyanta ko kuma girmanta, duk a cikin kaddara Allah ne da ilimin Allah. Ilimin Allah ya riga ya wannan, Allah ne ya kaddara, da bai kaddara ba, ba abin da zai afku, abin ba zai afku ba, kuma yana cikin hiyaza Allah, kuma yana cikin gwargwajewarsa da nufinsa, ba abin da zai fita daga cikin wannan. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Me za mu maimaita karatu.
Wa annal qur'ana kalamallahi, mala ya ce kuma yana daga abun kudircewa da furci da shi a harshe da kudirce shi a zuciya, wanda yake wajibi daga wajiban lamuran addini, cewa kowa ya kudirce cewa Qur'ani kalamallahi, zancen Allah ne, laysa bi makhluqin, ba wani zance ne na abin halitta ba, fa ya bi da balantana ya kare, wala sifatan li makhluqin, ba kuma wata sifa ce ba ta abin halitta, fayan fa da balantana ya tafi, a ce ya tafi ya gama shi ma dai ya kare. Yan fada fa ya bi da fayan fada dukkan kalmomi ne mutaradifai, suna nuna, suna wato ishara ga karewa, wanda yake a Qur'ani zancen Allah ne, to ba yadda za a ce wani karewa ta riske shi. Wal imanu bil qadari, yana daga abin kudircewa da furci da shi da harshe da kudirce shi a zuciya na daga wajiban addini, shine mutum ya imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, alherin kaddara, wa sharrihi, da sharrinsa dangane ga mu halitta, amma dangane ga Allah babu sharri, duk abin da yake dangane da Allah duk alheri ne, babu sharri game da Allah. Khuluhi wa murrihi, mai daɗin sa ma'ana mai zaƙin sa, wa murrihi, da mai ɗacin sa. Wa kulli zalika qad qaddarahu Allahu rabbuna, wannan duk Allah ya gwargwaje shi Ubangijinmu. Wa maqadirul ulumi biyadihi, makar wato abubuwan kaddare kaddare na lamura gaba ɗaya biyadihi, tana ga ikon sa. Wa masdaruha an qada'ihi, magangarta kuma tana ga wato hukuncin sa. Alima kulli shay'in qabla kaunihi, ya san kowane abu kafin abin ya kasance. Fajara ala qadrihi, sai ya gudana a bisa kaddarawarsa. La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun illa wa qad qadahu wa sabaqa ilmihi bihi, babu wani faɗi ko wani aiki da zai gudana daga bayinsa sai Allah ne hukunta shi, kuma iliminsa ya riga yi wannan abin. Ala ya alamu man khalaqa, wanda ya halicci halitta ya san ma khalaqa, abin da ya halitta. Wa huwa al-latiful khabir, shine wanda yake mai tausasa bayi, al-khabir kuma masani. Yudillu man yasha'u, Allah yana batar da wanda ya so, fa yakhzuluhu, ya darzar da shi, bi adlihi, da adalcinsa. Wa yahdi man yasha'u, yana shiryar da wanda ya so shiryar da shi, fa yuwaffiquhu, sai ya datar da shi, bi fadlihi, da falalarsa. Fa kullum muyassarun bi taysiri, kowa wato kowa daga halitta muyassarun abin sauƙiya ne, bi taysiri, da sauƙewar Allah, ila ma sabaqa min ilmihi, zuwa ila ma sabaqa min ilmihi, zuwa abin da ya riga na daga ilimin Allah, wa qadrihi, da kaddararsa, min shaqiyin, na daga matsiyacin lahira, Allah kiyaye mu, aw sa'idin, ko mai arziki, Allah ya sa mu a cikin su. Ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuridu, a ce wani abu wanda Allah bai nufe shi ba ya kasance a mulkin Allah, wannan ta'ala Allahu an zalika uluwan kabiran, Allah ya ɗaukaka daga barin wannan, wannan ba zai afku ba. Aw yakuna li ahadin anhu ginan, ko a ce ga wani ya wadatu ga barin Allah, wannan ta'ala Allahu an zalika uluwan kabiran. Aw yakuna khaliqun li shay'in, ko a ce ga wani daga bayansa shine ya halicci wani abu, wa illa huwa, sai dai shi kadai, rabbul ibadu, ubangijin talikai, wa rabbu amalihim, ubangijin ayyukansu, wal muqaddiru li harakatihim, mai kuma kaddarawa ga motsinsu, wa ajalihim, da kuma ajajuransu. Wallahu alam. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. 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 Na'am, alaikum salam.
Kula da kace fa yakzuluhu.
Faya khazuluhu.
Fassara Hausa ce na jita.
Hausa ce ka ji ta, nace sai ya darzar da shi. Eh, darzawa kamar mutum yana tafiya a hanya ya zame ya faɗi, shine darjewa. Shine ake cewa darjewa. To mutum wanda Allah ya batar da shi, to sai ya darzar da shi ga barin imani. Sai ka ga abu a kusa a kusa kusa, sai ga shi bai fahimci wannan abun, bai kasa imani da shi. Ba abun mamaki a ce mutum a har yanzu za a samu wanda ba su ma yadda da Allah ba. Kaga wannan ai darzarwa ce. Allah ya batar da su. To kuma haka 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 abin ya taho. Wani bai yadda da abubuwa gashi na imani, sai ga abubuwan bai yadda da shi, shine ma'ana darzawa. Darjewa dai ma'ana bata, mutum ya bata ya bar hanya, shine darjewa.
Wal imani bil qadri khairihi wa sharrihi.
Huluhi wa murrihi. Da kuma
Zalika qad qaddara Allahu rabbana wa maqadir al-umur.
Biyadihi.